Aya ta 10 yake cewa, ya ku yan uwan da kuka yi imani, ku sani cewa su mummune yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akawaykum, to ku zamanto masu sulhu tsakanin yan uwanku. Da a ce a cikin yan uwanku musulmi wani zai faɗa da wani, ko wani zai saba da wani, ko wani zai wani ba daidai ba, to ku yi ƙoƙari wajen sulhu, samar da sulhu tsakanin wannan yan uwan naku. Kar wani ɗan uwanka musulmi yana faɗa da ɗan uwansa musulmi, ku zira masa ido ku ƙyale shi. Lalle wajibi ne a gare ku wurin ganin cewa kun sasanta tsakaninsu, kun samar da kyakkyawa alaƙa tsakaninsu. Shi yasa yan uwa, saboda muhimmancin wannan, Allah maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito ya ja hankalinmu ga wasu abubuwa guda uku, waɗanda waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin guda huɗu afuwan suna daga cikin manyan abubuwa waɗanda suke haifar da saɓani a cikin al'umma, suna daga cikin abubuwa wanda suke haifar da rashin fahimtar juna a cikin al'ummar musulmi. Manzon Allah ya kiraye mu daga ciki ga su. Na farko, manzon Allah ya ce kar ku riƙa yin hasada ga junanku. La ta hasadu. Hasada, yan uwa, ita ce mutum ya zamanto ya Allah ya yi wani dan uwansa ni'ima, yana fatan gushewar wannan ni'imar tare daga wannan dan uwan nasa. Dan uwanka musulmi, Allah ya bashi kuɗi ko ya bashi ilimi ko ya bashi wani abu wanda kai bai baka ba, ka rinka jin cewa dan me wannan zai samu kaza ni ban samu ba. Mu sani cewa falala daga Allah take. Allah shi ke bawa wanda ya so, ba wai girma ba ne ko tsawo ko yawan da'a ko yawan kaza. Ai Allah kawai yana raba falalarsa ne ga wanda ya so. Shi yasa sai kaga wanda ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi ba shi ya fi kowa ilimin addini a gari ba, ba shi ya fi kowa karatun boko ko karatu ko ma na me a garin ba. A'a, Allah ya zaɓe shi ne. Sai ku ga wanda bai kai ya kawo ba a cikin ku, sai Allah ya zaɓe shi ya bashi ni'imar, sai ya bashi falalarsa. Duka Allah ya yi haka ne don ya jaraba ka kai da ya baka. Shin za ka girmama waɗanda Allah bai ba ba, ko kuwa a'a ba za ka girmama su ba? Shi yasa manzon Allah ya kiraye mu ya ce kar mu yi wa ƴan uwanmu hasada, domin ita hasada tana cinye aikin alkhairi, kamar yadda annabi ya faɗa a wani hadisin, kamar yadda wuta ke cin karmami. Yaya za ka gani idan ka sama karmami wuta, yadda nan da nan za ta babbake shi? To haka aikin hassada ke babbakewa bawa aikin alkhairi. Manzo Allah ya ce kada mu yi hassada. Duk abin da Allah ya bawa waninmu, to mu taya shi munna, mu sani cewa Allah ya zaɓe shi ya bashi, ba dan ya fi mu ba, ba dan ya fi ta ba, ba dan ya fi su ba. Abu na biyu, manzon Allah ya ce wala tanajashu, kar ku riƙa yin algus a cikin al'amuranku. Kayan siyarwa ne, ka fito da hakikanin gaskiyarsa ka faɗa. A'a, abin da ya shafi magana ne, ka faɗa abin da yake na gaskiya. Kar ka riƙa ɓoye aibu cikin zancenka, cikin ayyukanka, cikin dukkanin abin da kake na kasuwa ko na siyarwa, domin na daga cikin abin da yake kawo adawa da ƙiyayya tsakanin mutane. Abu na uku, manzon Allah a cikin hadisin ya ce wala tabagadu, kar ku riƙa yin abin da za ku ɓata wa junanku. Don abin da ka san in kai za ka ɓata wa ɗan uwanka musulmi, to kakkai wannan abin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan wani abu da ka san in kai wannan abun zai iya sa haifar da fishi ga ɗan uwanka musulmi, to wannan abun bai halatta ka aikata shi ba. Kai gaggawa barin wannan abin ko da ka fara shi. In baka fara ba, to kakka je inda yake. Yayan uwa, manzon Allah ya ci gaba yana gaya mana abu na huɗu, wala tadabaru, kar ku zamanto kuna juya baya ga 'yan uwanku. At-tadabur shine kana da wata wadata, kana da wani iko cikin abin da zaka iya taimakon dan uwanka musulmi, sai ya zo ya nemi gudunmuwarka, ka juya baya ka taimaka masa. Manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Duk wanda Allah ya ba wata ni'ima wanda zai iya magancewa al'umma damuwarsu, matuƙar wannan al'umma sun zo sun nemi taimakon su, to kar ya juya musu baya ya ki taimaka musu. Lalle ya juya ya taimaki wannan al'ummar, ya iya bakin ƙoƙari gurin ya magance musu wannan matsalar. Kar ka kalli mutum ya zo yana neman taimako a gunka, ka kyare shi, ka kore shi, ka ce mai mabaraci ko ka ce mai abin da ya kama da haka. Lalle yan uwa, manzon Allah ya hane mu. Abin da zaka bayar da lokacinka ko dukiyarka ko karfinka, lalle ka tsaya ka taimaki wannan bawan, kar ka ki taimakonsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ci gaba yake cewa da mu, kar ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Ma'ana dan uwanka yana siyan wani kaya, ka je kai kari don ka haramta mai siyan wannan kaya. Ko kuma abin da ake yi a yanzu, mutum ya kawo kaya kasuwa, ƙimar kayan bata fi 10,000 ba, sai wani ya tare kai taya 15,000 ko 20,000, ba siya zai yi ba, don ya haramta maka siyar da wannan kayan a kasuwa.
Domin wanda ya tayin farko ya taya 15,000. Idan ka shiga kasuwa, duk wanda bai siya 15,000 ba, to ba za ka siyan masa ba. Sai ka ce to ai tayin farko ma kaza aka taya, wanda shi ya taya ne ba dan ya siya ba, dan ya bata ma kasuwarka. To duka wannan haramun ne a shari'a, bai dace ba mutum ya aikata haka. Manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayin Allah yan uwa, ko al'ummar musulmi, ku zama yan uwan juna, ku zamanto bayi yan uwan juna. Kowa burinsa ya taimaki dan uwansa. Kana mai taya dan uwanka murna cikin abin da ya samu na alkhairi, kana ƙoƙarin bayyana mai gaskiya cikin dukkanin mu'amalar da kake tsakaninka da shi, da nisanta dukkan wani abu wanda zai iya jawo ya samu damuwa ko ka sa masa bacin rai. In ya zo taimako gunka, ka taimake shi. Manzon Allah ya ce ku sani, shi musulmi dan uwan musulmi ne, kada ka cutar da shi, kar ka cutar da dan uwanka musulmi, sannan kar ka wulakantar da shi, kar ka wulakantar da shi, ka riƙa nuna masa bai isa ba. Ma'ana lokacin da ya zo gunka yana neman taimako, ka rinka kyararsa, kana wulakantar da shi, kana nuna masa shi makaskanci ne. Manzon Allah ya ce kar kai haka. Sannan manzon Allah ya ce kar ka riƙa wulakantar da shi. Ma'ana wulakantarwa a nan shine mutumin da yake a cikin al'umma ana ganin sa talaka, ba mai kuɗi ba ne, ba shi da komai, to kar ku riƙa kallon sa a wulakance, kamar yadda muke a wannan zamanin a yau. Yau idan mutum ba shi da kuɗi, to a wulakance yake a cikin al'umma. Ko a cikin gidansu za a yi abu, to in bai sa ba sai dai ya ji a waje cewa ai ana yin kaza a cikin gidanku, amma a gidansu shi bai isa a gaya masa wannan abu ba. Wanda wannan ba abu ne mai kyau ba. Wajibi ne yan uwa mu yi ƙoƙari mu gyara wannan ɗabi'ar tamu. Ita ce wadda tura ke ce mata capitalism, wai sai kana da wani abu sannan za a bukace ka. Idan baka da wani abu da zan amfana a tattare da kai, to ba na buƙatar ka, ba zan ja ka a jiki ba. Ko a al'umma ne ko ƙungiya za mu kafa, to za mu kalli suwaye masu kuɗi, suwaye suka yi karatun boko. In mun janyo wani cikin ƙungiyarmu, wani donation zai bamu, wace gudunmuwa zai bamu? Idan ba shi da wani abu da muke kallo a zahiri, to sai mu wulakantar da wannan mutum. Wannan kuma ɗabi'a ce mara kyau. Musulunci ya yaƙi wannan ɗabi'a ɗin. Musulunci baya son irin wannan ɗabi'a ɗin. Lalle ne mu sani cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko yana da abin da zaka amfana tattare da shi a zahiri ko ba shi da shi, lalle ka girmama shi, lalle ka karrama shi, lalle ka kyakkyawan mu'amala tare da shi. Shi yasa manzon Allah yake ce ya nuni, mai ruwa ya ce ya nuni zuwa kirjinsa har sau uku. Manzon Allah ya ce ya isa wa mutum abin sharri ya wulakantar da ɗan uwansa mumuni ko ya wulakantar da ɗan uwansa musulmi, domin wannan wanda ka wulakantar a zahiri kana ganin ba shi da amfani, baka san me Allah ya ɓoye ga wannan bawan ba. Wala Allah yana da wata falala wadda saboda shi ne Allah ke ƙyale wannan garin bisa saban da suke yi, a ko saboda shi ne Allah yake saukarwa da wannan garin wani alkhairi ko wata albarka. Idan ka wulaƙanta shi, fishin da Allah zai yi da kai baka san wannan irin fishi ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ya ishi mutum abun sharri ya wulakantar da ɗan uwansa musulmi. Ku sani dukkanin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haramun ne ka zubar da jininsa, haramun ne ka wulakantar da dukiyarsa, haramun ne ka taɓa mutuncinsa. Duka wayannan abubuwa haramun ne ga musulmi ya aikata ga ɗan uwansa musulmi. Shi yasa yan uwa, wajibi ne dukkaninmu mu tsayu wajen aiki da wannan hadisi, domin in mun kalli wannan hadisi shine abin da magabatanmu suka riƙa suka zauna lafiya a baya. Da iyayenmu da kakanninmu, wayannan hadisan ire-iren su malama suke koyar da su, ire-iren suke ɗauka suke kyautata alaƙa tsakaninsu. Duk wanda ya taso shekara 20 baya, shekara 15 baya, ya ga yadda iyayenmu da kakanninmu suke rayuwa. Ka taso a unguwa, kowa za ka riƙa kiransa baba, ba ka iya bambance wannan ɗan uwan babana ne ko wannan ai ba wasu ne da mahaifina ba. In dai a unguwarku yake ko a garinku yake, kowa ka taso kana ce masa baba, domin sun tabbatar da wannan yan uwantaka ta musulunci a tsakaninsu. Haka suka dinga rayuwa a unguwa, kowa ya yadda ya bawa ɗan kowa tarbiyya. Idan mata suka tafi unguwa, ba ma mantawa a baya, idan iyaye suka tafi unguwa da damuna, lokacin da ba wadatattun maza a cikin gari, idan yaro ya yi laifi, sai ka ji mahaifiya ta leko ta ce waye a nan a kusa? Za a ce ai akwai baban su wani bai tafi gona ba. Sai a ce to a gayo masa, ga wane ya yi laifi. Haka za ta kamo yaron yana kuka, ta buya a jikin garu, tana turo yaron, tana miko masa hannun yaron. Haka shi kuma zai kama hannun yaron ya ja, ya hukunta shi, ya tsawatan masa. Haka suka rayu a wannan lokacin. Kowa ya yarda cewa ɗan wane ɗana ne, kowa ya yarda ya bawa ɗan kowa tarbiyya.
Kowa ya yadda yi taimako ga ɗan kowa. Idan ka ɗauko wanzami a unguwa, sai ka tara duk yaran unguwa, kowa a yi masa aski. Idan ɗinki ne, haka za ka ga masu wadata a unguwa in sun tashi ɗinka tufafi, za su kalli yara sai su yi wa yara da yawa. In kayan makaranta ne, haka mutum guda sai ya ya raba wa yara. Saboda me? Saboda magabata sun musu nasiha, sun gaya musu yan uwantaka ta musulunci, sun riƙe wannan yan uwantaka ɗin, suna girmama junansu a unguwa. Idan aka ce ga wani yayi laifi, akwai dattijo a unguwa da su kansu dattawan zai tsawatar musu. Da wani zai saki mace a unguwa ta fito tana kuka, wannan dattijan ya ganta ya ce menene, in ta gaya mai zai ce koma gida, shikenan wannan auren an gama, ya koma kenan. Yayan uwa, me zai sa ba za mu yi tunani mai karatun ta nutsu ba, mu komar da rayuwarmu irin rayuwar magabatanmu ta baya, mu kyautata wa junanmu, mu riƙe hannayen junanmu, dukkan abin da junanmu muka kasa mu tsaya mu taimaki junanmu, mu yadda da tarbiyyar 'ya'yanmu? Dukkan tarbiyyar kowa ta shafi kowa. Kowa ya tsaya ya kula tarbiyyar ɗanka da wanda ba ɗanka da ka haifa a cikin ka ba, domin dukkanin musulmi yan uwan juna ne. Yayan uwa, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi wanda Anas dan Malik ya rawaito, yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Wajibi ne kowanne ɗaya daga cikinmu ya zamanto yana so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Duk abin da alkhairin da kake so ya same ka, ka ji kana so ɗan uwanka musulmi da 'ya'yan 'yan uwanka musulmi wannan alkhairin ya same su. Duk abin da baka so na sharri ya same ka, ka ji baka son wannan sharrin ya samu ɗan uwanka musulmi ko 'ya'yan 'yan uwanka musulmai. 'Ya'yan uwa, mu sani cewa manzon Allah, manzon rahama yana ta kiran mu zuwa ga haɗa kai, yana kiran mu zuwa ga tabbatar da 'yan uwantaka ta addinin musulunci. Shi yasa wata rana manzon Allah yake ce ma da sahabbansa cikin hadisin da Ali Musa ya rawaito, yake cewa shin bana ba ku mafificin musulmi ba? Shin bana ba ku labarin mafificin musulunci ba? Ma'ana a cikin addinin musulunci abin da za ka yi wanda shine mafifici. Sahabbai sai suka ce ya manzon Allah, gaya mana wannan abu ne wannan. Sai manzon Allah sallama ya ce man salimal muslimuna bi lisanihi wa yadihi, shine wanda al'ummar musulmi suka kuɓuta daga harshensa kuma daga hannunsa. Ma'ana baya faɗar dukkanin wani abu da ya san zai cutar da 'yan uwansa musulmai. Hakanan baya aiki da hannunsa cikin dukkan abin da ya san zai cutar da 'yan uwansa musulmi. A kankin kansa ne, magana ce zai faɗa, zai faɗi magana mai daɗi wanda zai kyautata wa 'yan uwansa musulmi. A hannunsa ne, a aiki ne, ko da a layi ne, ko da a unguwa ne, baya buɗe kwata ta ɓata ƙofar gidan makocinsa. Duk wani abu da zai cutar da 'yan uwansa musulmi yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya kau da wannan, bai samar da wannan ba. Shi yasa ita 'yan uwantaka ta musulunci, yan uwa, yan uwantaka ce wacce ake fifita buƙatar ɗan uwanka musulmi akan buƙatar ka. Shi yasa haka sahabban manzon Allah suka rayu. Manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya ce da mu yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Suna fifita buƙatar ɗan uwansu musulmi ko da a ce suna da tsananin buƙata akan wannan abu, sai su haƙura su bawa 'yan uwansu musulmi. Ya yan uwa, shi yasa ita yan uwantaka ta musulunci ake fifita buƙata ko maslaha ta al'umma akan maslahar kai. Da a ce ga wani abu da zaka samu na amfani, amma al'ummar ka za ta cuci in ka samu wannan abu, to wajibi ne ka bar wannan abin saboda maslahar al'ummarka. Kai da a ce za ka samu amfani guda uku, al'ummarka ta samu amfani ɗaya, amma in ka haƙura da wannan amfanin guda ɗaya, al'ummarka za ta samu amfani guda 100, to ka haƙura da wannan ɗayan naka don al'ummarka ta samu amfani guda 100. Haka addinin musulunci ya ginu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbansa. Yayan uwa, shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbai wasu daga cikin ayyuka wanda za su ƙara musu soyayya tsakaninsu. Manzon Allah, manzon rahama ya ce da su, shin bana shiryar da ku zuwa ga wani aiki wanda zai ja muku shiga gidan aljanna ba? Sahabbai suka ce sanar da mu ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, sannan ba za ku yi imani ya cika ba har sai kun so junanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ba na gaya muku abin da zai taimaka ya jawo muku soyayyar junanku ba? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, gaya mana. Manzon Allah ya ce ku dinka yaɗa sallama tsakaninku. Duk wanda ya ɗan uwansa musulmi ya mai sallama, ya mai kyakkyawar mu'amala. Shi yasa manzon Allah, manzon rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce mafi alkhairin cikinku Shi a mafi sharri a cikin ku shine wanda yake yawo yake yin annamimanci, ma'ana wanda yake haɗa faɗa tsakanin al'ummar musulmi. Wannan shine mafi sharri a cikin al'umma. Manzon Allah ya ce wanda zai je ya haɗa faɗa, ya je ya ɗauki zancen wannan ya kai wa wannan, ya ɗau zancen wannan ya ƙara abin da ba a ce bai zai ce an ce. Manzon Allah ya ce wanda yake raba tsakanin mummunai, wanda yake raba tsakanin masoya, manzon Allah ya ce su ne mutane wanda suke bi suna kwakule sai sun nemo laifi na bayan Allah. Mutanen ƙwarai za su rinka bibiya sai sun kwakulo wani laifi mutumin ƙwarai yayi, don su riƙa yada wannan abin da su bata irin wayannan mutane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 114, ya ce babu alkhairi cikin dukkanin ganawa da muke yi tsakaninmu face ganawa da aka yi umarni da yin sadaka, aka yi umarni da kyakkyawan aiki ko sulhu tsakanin mutane. Manzo Allah madaukakin sarki ya ce duk waɗanda suka aikata haka suna neman yardar Allah, Allah ya ce da sannu za mu ba su lada mai girma. Lalle yan uwa, mu sani cewa musulmi na da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. Daga ciki akwai guda shida wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Na ɗaya, manzon Allah ya ce, idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, kai mai sallama. Na biyu, idan ya gayyace ka cikin al'amuransa, ka yi ƙoƙari ka halarci wannan gayyata tasa. Na uku, manzon Allah ya ce in ya nemi nasihar ka, kai masa nasiha. Na huɗu, manzon Allah ya ce idan ya yi atishawa ya gode wa Allah, to fashammithu, shine ka ce masa yarhamakallah. Manzon Allah ya ce idan ya yi rashin lafiya, ka je ka dubo shi. Idan ya mutu, ya rasu, ka halarci jana'izarsa. Wayannan abubuwan haƙƙin musulmi ne a kanka. Ba wai ana yi wa juna ne don wane ya yi min nema in rama masa ba. A'a, ko da baya zuwa jana'izar kowa, to idan ya mutu wajibi ne, haƙƙi ne na al'ummar musulmi su je su sutura shi. Kar a ce ai idan abinmu ya taso baya zuwa, mu ma ba za mu je masa ba. Wannan haƙƙi ne na musulmi akan musulmi ya sauke ma ɗan uwansa. Da a ce wani baya saukewa, wannan haƙƙin nauyin Allah na nan, zai tuhume shi ranar gobe kiyama. Kai kuma rashin yin sa ba shi zai sa ka ce ba za ka yi ba. Yayan uwa, mu sani cewa Allah yana yin salati shi da mala'ikunsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya umarce mu, mu ma da mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayan uwa, mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qulu ila salati yarhamukumullah.